Kin yi iya ƙoƙarinki wajen takaitawa. Safiya Abdulkadir Adam, wannan wa'azi da malamai suka gabatar, Allah Ta'ala sa ki ji shi kuma ki aiki da shi. Kai ma ango, an bani labari yana nan. Nasihan da malaman nan suka yi, kai ma ka yi iya ƙoƙari ka yi aiki da shi. Domin yarinya dai muna da shaida ta samu tarbiyya, kamar yadda Malama Juwairiya ta faɗa, mu shaida ne. To muna fata Allah ba ku zuriya tayyiba, Allah ya sa a yi aure lafiya. Za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga ɗaya daga cikin wayanda aka musu sauka, ita ce Aisha Abdulkadir Adam. Za ta zo nan ta rera mana karatun Alkur'ani mai girma a madadin su gaba ɗaya. A can? Sai ka juya ta can.
Wannan? Waye kira wai? Ke kira ko? Ke kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wani ya ce da Allah ba ta minti 30, malam, muna sauraro. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwanka albarka da iyalanka da mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu yi koyi. Na'am. Allah ya sa mu yi koyi mana. Makala musu. To. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yanzu abu na gaba shine, da Allah ya haƙuri, akwai abin da baya cikin ajandan nan guda ɗaya, kuma yana da muhimmanci mu gabatar da shi. Shine akwai kyauta wanda za a bayar. Za mu kira Safiya Abdulkadir Adam Za ta karɓi kyauta ta hannun Alaramma Muhammad Awwal Bandas, Matawallen Bandas. Eh? Sai dai bai zo da rawani ba. Eh, Alaramma ne yanzu kuma Matawalle. Zai karɓi, dai ba da kyauta wa Safiya, ita kuma za ta ba da babanta. Wato a taƙaice, Alaramma Muhammad Awwal Bandas, idan ka ce wa yake wa Safiya, ga wanda ya sani zai yadda da ni, wanta ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Domin gidan da Safiya ta rayu, ya rayu a gidan. Wannan mu shaida ne. Na'am. Yawwa, to shine zai karɓi kyauta, shine zai ɗauki kyauta, zai ba da kyauta wa ƙanwarsa, ƙanwarsa ta ba da babanta. Saboda wannan karramawa ne, akaramakalla Matawallen Bandas. Dai ba rawani. Tun muna da sarauta. Malam Umar Suleiman ma na da sarauta, amma da bai yi rawani ba ban faɗi sarautan ba yau. Injiniya, Allahu Akbar. Na'am. To, za mu gayyaci Imam, injiniya, dokta. A'a. Malam Abdulkadir Adamu Shehu, kai ma muna bukatan ka a nan gaba, afwan. Safiya Abdulkadir, bismillah, Malam Awwal, za ka je can. Yawwa. Za ki karɓi kyauta a hannun Malam Awwal Matawallen Bandas. Ke kuma bayan kin karɓa, za ki ba da wahayi mahaifi. Na'am, bismillah, Malam Awwal. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Na'am. Malam Abdulrahman, je karɓa hannu Malam Kanti. Kai, yawwa to. Allah ya saka da alkhairi. Allahu Akbar! Za mu kira Alhaji AA Misau domin zai ba da kyauta wa malamin Malama Safiya, shine zai ba da kyauta wa Alaramma, amma yawwa, za a ba da kyauta, AA Misau zai ba da kyauta wa Safiya. Shi AA Misau yana matsayin uba ne. Zai ba ta kyauta, ita kuma za ta ba da kyautan wa malaminta Malam Umar Suleiman Bala. Saboda haka, akaramakallah, muna gayyatar kai ma a nan. AA Misau, yawwa. Yanzu Malam AA Misau a matsayin uba yake wa Safiya. Kin ba wa kyamara baya. Za ki karɓi kyauta a hannun baba, ki miƙa wa malaminki. Alhaji AA Misau, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka. Malaminmu Malam Umar Suleiman Bala, Allah ya ƙara wa rayuwanka albarka. Allah ya ƙara wa rayuwanka albarka. Allah ya sa mu yi koyi da kai. Abu na gaba, insha Allahul Karim, na kusa da ƙarshe, za mu saurari jawabin godiya daga Imam Abdulkadir Adamu Shehu, mahaifi ga waɗannan yara guda huɗu da ake musu sauka, kuma uban amarya gobe, insha Allahul Karim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lallai kalmomin da nake da su na godiya, ina ga Ba za su zamanto sun wadatar ba, amma godiya ta wa Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce farko da ya nuna min wannan rayuwa har na iso yau. Kuma insha Allahu ta'ala gobe ita ce ranar da zan saka a cikin tarihi na cewa na aurar da yara guda uku. Kuma ina fatar wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa na wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata uku, ya musu tarbiyya gwargwadon hali, ya aurar da su, yana da sakamako na aljanna. To ina fatar Allah ya sa ya samu wannan abin. Da haka ina gode wa Allah da ya bani wannan rayuwa na iso wannan lokacin. Sannan ina godiya wa al'ummar da na rayu cikinsu, domin inda a ce iyayena sun iso yau, to da maybe yan ce to su ma da su muka haɗu muka yi aikin, amma foundation da suka bayar ne ya iso kan wa'annan da irinsu irinsu, kuma in Allah da muke fatar ya sauka ƙasa. Da haka muna gode wa iyaye da suke mana duk abin da za su mana, ba don ba su san mu ba, don suna son mu. Lokacin da likita zai kama kafan mara lafiya ya kankare ciwo yana ihu, ba wai ba ya son mara lafiya ba ne. Likita zai feɗe mutum ya tsaga jini ya fito, amma ba wai ba ya son sa ba ne, son ne ya sa haka. Haka iya abin da iyaye za su yi wa 'ya'ya na tarbiyya don su zanto abin da za su zama abin alfahari nan gaba, to kar 'ya'ya su ga kamar cewa mugunta ce. Da haka muna gode wa iyayenmu da suka mana wannan ƙoƙari. Da haka ina kuma godiya ta musamman wa malaman makarantar, zan ce tun daga Ikamatu Sunna Gwallaga aka iso Umma Islamiyya. Abinda sa na faro daga Ikamatu Sunna Gwallaga, saboda can ne na fara karantarwa tun 1990, kuma muka dawo Tambari aka kafa Umma Islamiyya, daga baya kuma muka sake kafa Bin Mas'ud College. Da haka muna godiya wa Allah, muna kuma gode muku malaman makaranta a irin wannan gudumawa da kwai na ba dare ba rana. Allah Ubangiji ya sa idan an je lahira ku ga ayyukan ku cikakku, kuma duk wani abu da zai sa aikin ku wato ya samu tangal-tangal, to Allah kare kai ku wannan wurin ba. Allah Ubangiji ya taskance muku kayan ku, ya sa ku zama amfane ku a ranar da dukiya da ai ba sa amfanarwa. A nan ina godiya ta musamman wa matana, domin dole irin wannan abun ba za a yi ba da su, domin matuƙar za ka yi abin da za ka yi in kai kaɗai ne sai ya ishe ka, ba dole ka zauna a gida kullum ba. Amma wasu aka bari a gida da kayan aikin dole mata ne. To wannan gudumawa da suka yi, muna fatar Allah Ubangiji ya ba su ladansu, Allah kuma ya sa ya musu amfani a ranar da dukiyar da 'ya'yan ba su amfanarwa. Da haka su 'ya'ya ina musu godiya ta musamman su ma saboda biyayyar da suka yi, iya ƙoƙari suka suna yi, duk da cewa ransu bayi so, ana ruwa ana sanyi, ba za a ce wai yaro bai je makaranta ba. Bana fata abin da nake alfahari da shi shine Allah bai taba haɗa ni da ɗan da ya ce bai so ya je makaranta ba, ko kuma in ce ya je makaranta ya ƙi zuwa ko ya sha noti. Allah ya sauwaƙe, Allah bai bani ba kuma Allah ya sauwaƙe. Kuma ina alfahari da wannan, kuma ina yin wa Allah godiya akan wannan. Da haka ina gode wa sauran jama'a da suka zo wannan taro, kuma ina muku fatar Allah Ubangiji ya sa wannan ni'ima kuma Allah Ubangiji ya baku ita, kuma Allah Ubangiji ya sa ni'imar ta mana amfani a ranar da muke da tsananin buƙatar ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.